Hantsi leƙa gidan kowa na Media TV. Tashar muna ilmantarwa, muna da labari.
Bayan an buga ƙofa sai na buɗe. Ina buɗe ƙofa sai ga wani ya shigo shi kaɗai, sai ce mani shi ɗan sanda ne, an umarce shi cewa ya zo ya tafi da ni, hukumar 'yan sanda tana nema na a headquarter. Na ce mashi a wani dalili? Ya ce babu wani dalili, an ce dai kawai in zo tafi da kai. Ce to in za a kama mutum dai sai an ba shi takarda ta izinin kama shi. Ina takarda izinin kama? Ya ce babu takarda, kawai fitowa za ka yi ka zo mu tafi, ana neman ka. Wannan magana da Turanci muke yin shi. Na ce mashi a'a, ba na fita daga nan wurin sai na gaya ma wasu mutane daban-daban cewa ga abin da ke faruwa. Na ɗauki wayata na kira mutane kamar guda biyar, na gaya masu cewa to ga halin da ake ciki. Kuma na kira lauyana. Lauyana ya ce ban karka je ko ina sai an baka takarda ta nuna cewa ana da izinin kama ka. Ina cin wannan gardaman sai ga wasu 'yan sanda guda biyu sun zo tare da shi, suka tursasa ni na fita hotel. Abin mamaki, ina fita sai ga mota 'yan sanda tana jira na, ga direba, ga waɗannan 'yan sanda guda uku. Amma can gefe ba nisa sai ga Malami, tsohon ministan shari'a, da motoci guda uku, da wa'annan mutanen da na gani farko ƙarfe 9:30 na safe su huɗu, da kuma wa'annan mutanen da na samu ina dawowa daga Banex Plaza su huɗu, suna tsaye da shi a can da motoci guda uku. Bayan an saka ni mota 'yan sanda, ai ina cewa an ci mutane tare da Malami ya kamata a ce 'yan sanda ne, sai kawai suka tafi. Wa'annan 'yan sanda guda uku su suka ɗauka ni wasu kai ni hukumar 'yan sanda. A can wurin ba Malami, babu wa'annan mutanen. Saboda haka in aka diba sai a ga wa'annan mutane suna bibiya ta ne tun daga lokacin da shigo Abuja har lokacin da na kama ɗaki, har lokacin da aka bani lambar ɗaki, har lokacin da na fita, har lokacin da na dawo.
Hantsi leƙa gidan kowa na Media TV. Tashar muna ilmantarwa, muna da labari. Shirye-shiryen da ake a tashar suna da tasiri. Hantsi Media TV mai farin jini ga al'umma. Mata maza muna ta sanarwa, ka kuma ni a baku labari.